Mai gidana, za mu dan so mu ji cikakken sunanka a taƙaice.
Sunana Muhammadu Sani Ahmad Tijjani Musa Adam.
Masha Allah. To da Allah za ka iya gaya mana ra'ayinka game da wannan zama na kotu tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Kowane Rayuwa Allah ya yi mu mutane iri ɗaya, amma ya bambanta ra'ayinmu da zukatan.
Gaskiya ne, zai baka amsa.
Hakan yana nufin kana da ra'ayinka kenan a tsakanin mutum biyun nan.
Sosai kuwa, amma sai dai in Ubangiji abin da ya zaɓa shi ne mafi alkhairi a tattare da mu, mu masu biyayya ne ga abin da ya zaɓa, amma in a karan kaina ne, ina da ra'ayi.
To da Allah za mu so mu ji ra'ayinka saboda masu kallon mu su sani.
Ra'ayina shine dukkanin wanda zai zama shine alkhairi a cikin al'ummarmu da jiharmu baki ɗaya, shine fata na Ubangiji Allah ya bashi nasara, wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano da wanda zai kawo mata ci gaba da wanda zai tsare mana mutuncin addini.
Ai na san
Hakan yana nufin cewa baka da bambanci a tsakanin su kenan, baka da ra'ayin mutum ɗaya wanda za ka zaɓa.
Allah ya sa ganin abu ya ga dan gidan abu ya ganka. Akwai Wallahi akwai.
Duk mai hankali a domin mu musulmi ba mu da abin da ya wuce addini. Yawwa, addinin mu shine komai namu. So da yawa duk lokacin da addinin ka ya tsira, mutuncin ka da kima ka zai zuba. Amma duk mutumin da ya zama cewa zai karɓa shugabancin ka, zama cewa bai da ƙoƙarin tsare maka mutuncin addinin ka da aƙidarka da darajarka da martabarka, to ba shi da amfani a tattare da wannan shi ne.
Kana yi mana abin a rufe, za mu so ka dan buɗe mana abin yadda masu kallon mu za su fahimci cewa wannan na ɓangaren mu ne ko kuma ba na ɓangaren mu ba ne.
To haka ne, ni a tunana fahimta. So da yawa duk lokacin da aka zo aka ce ga mutum biyu sun fito suna neman wani mukami a rayuwarsu, to kowanne an riga an san ina ya dosa bisa yadda yake gudanar da al'amuransa, maganganunsa, ayyukansa, ya isa ka gane cewa kowane ɓangare kowa da abin da ni wannan shine abin da zan iya cewa. Magana ta gaskiya, na fi fatan duk mutumin da zai taimaki addini na da aƙida ta, Allah ya bashi nasara. Duk mutumin da zai kama ta tasgaro, zai ci mutuncin addini na da aƙida ta da malamai na, Ubangiji Allah ya tankwaɓan da dukkanin wata dama da zai iya samu.
Idan na fahimta daidai, kana da ra'ayinka amma kana so ka ɓoye shi a cikin zuciyarka ba tare da kowa ya sani ba.
Ba wani ɓorewa da zan yi, duk wanda ya fahimci ya ji zance na ya san me nake nufi. Shine abin da nake nufi, amma ya saba ka'ida ne kai tsaye ka zo ka ce wani kaza. Yawwa, wannan shine dalili.
To idan wanda kake fata ya samu bai samu ba, akwai wani mataki da aku ɗauka ne kamar yadda wasu suke ikirarin cewa za su kaza, za su kaza, ba za a ji a baki na ba?
So da yawa duk mutumin da ka ji ya fito yana neman wani abu a wajen Allah wanda shi yake bayarwa, kuma ya nema bai bashi ba, kuma ya kuma cewa zai ɗau wani mataki na daban, so da yawa yana nuna cewa ma bai yarda da waye Allah.
Hakan yana nufin duk hukuncin da kotu ta zarce ku za ku karɓa a bisa kaddara kenan.
Mu da tun a farko mun riga Allah maka tura, amma muna da zaɓi, domin dukkanin mutumin da ka sani a rayuwa in yana neman wani abu, to wannan shi ne ra'ayinsa. Amma in Allah bai bashi ba, in yayi imani ingantacce, yana da imani ingantacce, to zai yarda cewa wannan abu mai yiwuwa ba alkhairi ba ne a tare da shi.
Muna godiya bisa bamu lokacin ka. Kana tare da gidan TV na Komai da Ruwanka TV 1.
Allah ya samu.
Masha Allah.